To jazakumullahu khaira. Malam, sai tambaya ta biyu, sai dai bata rubuto sunanta ba, take cewa assalamu alaikum malam, mace ce take da ciki, tun farkon cikin take ganin jini har ya kai wata 5 tana ganin jini. Ta je asibiti amma babu canji, kuma daman tana da wato makarai. Wata rana ta yi mafarki an ce ba za ta haifi cikin ba, wato shi yasa take neman mafita a wajen malam.
To alhamdulillah, na farko abin da ya kamata ta gane shine duk wani mafarki in ba mafarkin annabi ba ne a shari'ar musulunci ba mafarki ne na gaskiya ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce kyakkyawan mafarki daga Allah ne, sai ka tashi ka nemi taimakon Allah kuma ka gaya masoyanka. Mummuna kuma daga sheɗan ne, sai ka tashi ka nemi tsarin Allah daga abin da ka gani. Saboda haka shi yasa manzon Allah ya karantar da mu laduba in zaka kwanta wajen alwala, in zaka kwanta kai alwala. Hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce duk wanda ya zo ya kwanciya da alwala, Allah zai turo mala'ika ya gade sa tsakanin fatar jikinsa da mayafinsa. Wani ruwayan hadisi manzo Allah ya ce wanda ya karanta ayatul kursi shedan ma ba zai iya kusantansa ba. Ga amanar rasulu, annabi ya ce kafa ta ta isar maka. Ga subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, wallahu akbar 34, duk abin da yake damun ka Allah zai yaye maka. To a taƙaice wancan jini da take gani dan tana da ciki ba shi yake gwada tana da aljani ba. Abin da yake gwadawa shine wata cuta take da shi, Allah bai ganar da asibitin da ta je ba, amma ta gane cewa malaman musulunci sun yi rubutu akan wannan. Suka ce ana samun mace tana da ciki kuma tana zuban jini. Wannan zuban jinin da take ta iya yiwa wata cuta ce a jikinta, kuma cutan bai taɓa cikin ɗan da yake cikinta ba. Sai aka ce maganin da za ta yi amfani da shi, ko ta yi amfani da magani na amradul udwi, shine aka ce na farko ta binciki kanta kafin ta samu ciki. Tana samun ƙaiƙayin gaba, kuma tana samun zafi in mijinta na saduwa da ita, kuma tana samun khurujul ma'ul abyad, shine wani ruwa yana fito mata, thamin aw thaqil, mai kauri ko kuma mai yauƙi. Sannan kuma tana samun matsala na ciwon baya. Shi yasa wani wanda ba musulmi ba ana ce masa Professor As, ya ce akwai signs and symptoms da mace za ta iya ganewa guda bakwai ko takwas, wanda duk matan da take da wannan ko tana da ciki sai jini ya same ta. In jini ya same tana da wannan ciwon alama, ya ce to ciwon sanyi ne. Na farko ya ce akwai headaches, akwai nausea, akwai back pain, akwai abdominal pain, akwai kuma pain na urine, ma'ana ta zo fitsari tana jin zafi, kuma wani lokaci tana da cikin amma haka za ta ga jini yana zuba a jikinta. To wannan an samu wannan, abin da za ta yi shine aka ce za ta nemo ganyen gwanda guda ɗaya. Sai dai sun kasa ganyen gwanda kashi biyu. Akwai ganyen gwanda wanda asali yana da babban ganye. Akwai ganyen gwanda kuma ƙarami, kuma duk sunayensu da bambanci. Wancan papaya, wannan pawpaw. To sai aka ce to wanda yake ƙanƙanin nan, abin da za ta yi shine sai ta samo lita 4. Wanda yake babban ganye kuma sai ta sa masa lita 6. To idan aka samo ganyen gwanda guda ɗaya ƙarami, sai a samo lita 4, sai a samo tsamiya guda huɗu. Sai dai tsamiya kamata mutane su gane, tsohon tsamiya bai da amfani a jikin ɗan adam, flavor ce. Sabon tsamiya shi yake da amfani a jikin mutum. Domin tsoho ya expire. Kuma ko aure ne zaka ce zai aure yana son aihuwa, ai ba zai auri tsohuwar mace ba ko? Sai dai budurwa ko? Saboda haka taƙaice tsohon tsamiya ba shi ake buƙata ba, sabon tsamiya. To sai a sa guda huɗu, sai a kawo gishiri ƙaramin cokali, sai a zuba, sai a tafasa duka. Ana so ɗanɗanon gishirin ya fito, ɗanɗanon tsamiyan ya fito, sannan kuma ɗacin gwandan ya fito. Wannan suka ce duk jinin da yake zuba a jikin mace da izinin Allah, ko da mace ta aihu jini yake tsayawa, ko da mace mai fibroid jini yake tsayawa, ko da yarinya mai rikicin jinin al'ada jinin ya wuce kwanaki, tana sha da izinin Allah, Allah zai dakatar da shi. Kuma wannan ganyen gwandan bai da illa ga abin da yake cikinta. Allah shi ne masani.